A je a ce ma yaron nan Lami ne shirya, ga takarda ta zo daga Ministry of Justice, appeal ta sake shi. Don haka sai ya je tattara dukkan ya nashi ya nashi, a zo a sallame shi.
Yes, sir.
Aminu, yau za ka tafi gida. Wa'adin zamanka ya ƙare a gidan nan.
Amma dai wasa kake ba. Ni da aka ce a nan zan yi ƙarshen rayuwana, a nan zan ƙarasa rayuwana.
Ai mu nan ba ma wasa. Saboda haka yau za ka tafi gida insha Allahu.
To yau zan tafi, zan bar ku. Sai kuma Allah ya sake sada mu da alkhairi.
Lalle Lamin ka bauta soyayya.
Ina tunanin kamar ba ku san wannan ba ko?
Eh, haka.
A yau zan faɗa muku. Jamaluddin ba shi ya haife ku ba. Ban yi tunanin zan sake sashi a idanuna ba. Jamaluddin ba shi ya haife ku ba. Wannan shine uba a gare ku. Shine mahaifinku.
Umma, me ke faruwa ne?
Umma, waye wannan? Ba mu san shi ba.
Ku yi haƙuri, za ku san shi a hankali. Mahaifinku ɗan sarki ne.
Abdullah, kamar yadda ka sani ne, yau ne Lamin zai dawo daga America bayan gama karatunsa na masters. Idan sun sauka a airport, saboda yau garin cike ke da baki, a yi amfani da helicopter da ke hanga a nan airport a kawo shi gida.
Lafiya?
Yanzu nan na ji mai martaba ya aika Lamir ya dawo, a je a ɗauko shi da helikaftan shi.
To ke me naki kina wani gudu kina huci? Me naki?
Kamar ya ni me nawa? Ke san duk duniya ne shi nake so ba?
Tabɗe naki wasa ne, ai duk duniya ne yake so kuma ni nake son shi.
Amma gaskiya iska yana wahal da mai kayan kara. Shi yasa ku ga hankali na a kwance yake, saboda na san yana zuwa ne zai zaba.
Lallai aiki ya same ku.
Kuna bayan sarkin kuke son ɗan sarki?
Da dai kun tsaya a matsayinku.
Na ga kyautar mota, na gode baba. Hakika ina farin ciki da mahaifa irin ku. Kullum idan na yi sallah ina yi muku addu'a. Kuma ina ƙara wa Allah godiya da ya bani iyaye irin ku kuma da na fito a tsatson ku. Hakika na yarda cewa dukkan wanda ya fito duniya kuma ya rasa iyaye na gari, to hakika wannan mutum ya yi babbar asara a rayuwarsa. Sannan dukkan mutumin da ya samu addu'ar iyaye, to zai daɗe yana cin moriyar rayuwarsa. Na gode da tarbiyyar da kuka yi min da kuma gata da kuke nuna min sahihi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Babu shakka. To dama ai ka san duk wanda ya bi za a bi shi. Kuma duk ɗan da ka ga yana wahala, to addu'ar iyaye ce ya rasa. Sabili da haka ina horonka da ka riƙe addini kuma ka kyautata wa bayan Allah. Ina tabbatar maka da cewar ba za ka wahala a rayuwa ba insha Allah.
Na gode.
Allah ya maka albarka.
Na ce umma, na ɗan gaji da zaman gida, ina so zan fita in je in sha iska.
A da lafiya, Allah ba da sa'a.
Ranka ya daɗe, ban ganta ba.
Kamar yaya?
Eh, da ta fita binta ne, to kuma sai na ga ban ganta ba.
Yanzu yanzu mace ta wuce a nan ka ce baka ga inda ta yi ba.
Kin gaji kyauta kuma kin gaji na sarauta. Ki yi ƙoƙari ki jawo hankalin Laminu. Kin ci ko? Saboda abin da ya sa na gaya miki haka, iyayensa babu wanda suke so su aura masa illa ke. Don haka abin da nake so da ke shi yasa na gaya miki. Ki gaggauta, ki yi ƙoƙari ki jawo hankalinsa. Kin ci ko?
Ba daɗi idan ni arba da abin da nake marmari, sannan kuma na gan shi cikin rashin jin daɗi da walwala.
Malika kenan. Wallahi kina saurin fahimtar halin da nake ciki. Kina da saurin karanta ta.
Babu mamaki, ai nasaba da jini ba ƙarya ba ne, sannan kuma haɗuwar ruhi ba wasa ba ne. Ka riga faɗa min me yake ci maka rai.
Wato wani abu ne na samu nake ganin na same shi, amma ina ji ina gani ya subuce mu.
Haba ɗan uwa masoyina, yanzu akwai wani abu da har zaka nema ka kasa ƙwatarsa bayan kana da duk wani ƙarfi da zaka iya?
Hakika ina da ƙarfin ƙwatarsa, amma sai ina ganin hakan ba daidai ba ne.
Wai shin menene wannan abin da kake nema?
Wato Malika, ke uwata ce. Ya kamata in gaya miki abin da ke damu. Wata na samu, na ji ina santa, kuma ina ji ina gani ta subuce mu.
Haba Lamin, wannan wani irin ƙuntatawa ne. Ya za a yi ina bin ka kana bin wata, kuma har za ka iya kallo na ka gaya mu?
Na ji daɗi da Allah ya sa na sake ganin ki. Wato a daren farko da na hange ki, kika kuma subucewa kallo na, kwana ne barin tsaba. Na jingine dukkan wani tunani na matsayin gidanmu da kwarjinin gidanmu, na dawo makaskanci a inuwar tunaninki. Wato hankoran da nake na sake ganin ki, ina so ne in shaida miki cewa bayan da kika riga kika shige zuciyata da gangar jikina, kina dab da ki shige gidanmu, gidan sarauta, gidan mutunci da amana a matsayin matata.
Kai haƙuri, ni matar aure ce. Bai dace ka riƙa furta irin waɗannan kalaman a gare ni ba. Kuma yawan ganina da kake a nan ba wani abu ba ne illa ina da project ɗin da ya buƙaci a riƙa ganina a irin wuraren nan. Sai an jima.
Ina da uzuri so ya ruɗe ni ya kai ni ya yarda ni a bani magani sansani manta da tauraruwa.
Ɗan sarkin Agadas jarumi, ɗan sarkin Agadas zamani, ɗan sarkin Agadas lokaci, kai za ka auri tauraruwa.
Ɗan sarkin Agadas na yi suna, ɗan sarkin Agadas zamanina, ɗan sarkin Agadas na yi kuka, kuka saboda tauraruwa.
Ɗan sarkin Agadas jarumi, ɗan sarkin Agadas zamani, ɗan sarkin Agadas lokaci, kai za ka auri tauraruwa.
Allah mai magani na yi kuka na yi baƙin cikin zuciya, ka warkar da ni cutuwa, ka yaya kocin zuciya. So ya saka ni na yi zautuwa sannan kuma sai ya yasar da ni, da shi na so rai kainuwa, na rasa daɗin zuciya.
Ɗan sarkin Agadas jarumi, ɗan sarkin Agadas zamani, ɗan sarkin Agadas lokaci, kai za ka auri tauraruwa.
Ta farantar zuciya tana da ƙirar gimbiya mai ɗauke hankalin saurayi, haskanta ko ina kyale-kyale, gani na yi babban rabo.
Ɗan sarkin Agadas jarumi, ɗan sarkin Agadas zamani, ɗan sarkin Agadas lokaci, kai za ka aure tauraruwa.
Nai magana sai ta yi shiru, komai na ce mata ta yi zuru, sai daga baya ta yanke shiru, ta ce tana da aure aka. Ban san tana da aure aka ba, shigar da ta yi bai bayyana ba, na ayyana barin jarraba, zance na so na sanya gaba. Tana faɗin haka ta yi gaba, na kasa baya balle gaba, saura kaɗan ban faɗi ba, gaba na yayi mugun faɗuwa. Na rasa yana zanayi, istighfari ni zanayi, abinda zuci ta yi kwaɗayi, gangar jiki yake shan wuya.
Ɗan sarkin Agadas jarumi, ɗan sarkin Agadas zamani, ɗan sarkin Agadas lokaci, kai za ka aure tauraruwa.
Da fari na ga tauraruwa, a yanzu ta zamo mujiya, ƙauna da ita bai yiwuwa, a ware ta zamo saniya, a sofa ta ci duniya, kai shiga da bai duniya, ta sani nai zaton kulliyar ƙauna da san ta zinariya.
Ɗan sarkin Agadas jarumi, ɗan sarkin Agadas zamani, ɗan sarkin Agadas lokaci, kai za ka aure tauraruwa.
Na kasa mance tauraruwa, Allah ka sanyo mantuwa, ciki na rai in zan makuwa, tunanin ta ya bar zuciya, abin da ni bai kyautu ba, Allah ka yafa adali, shigar da ta yi bai kyautu ba, bai alakanta ta da aure ba. Ina da uzuri so ya ruɗe ni, ya kai ni ya yarda ni, a bani magani sansani, manta da tauraruwa.
Lokaci
Lokaci.
Ashe lokacin da nake faɗawa ɗan sarki Lamin cewa ni matar aure ce, wani ya ɗauke ni a waya. Ya je ya nuna wa mijina Ma'azu akan ina soyayya da Lamin.
Lafiya? Za ka shigo min gida ba sallama?
A ce rashin mutunci naki ya kai soyayya ke ɗan sarki a waje a bainar jama'a, kina mata aure?
Me kake faɗa ne?
Ki kalli hoton da yake cikin wayarsa. Ki kalla ki gani mana.
Haka ne, ni ce. Amma wannan ai ɗan sarki ne, ko ba abin da kake tunani.
Da Allah dakata da Allah. Ba abin da zaki gaya mana da shi. Babu wani sauran surutu zaki, babu wani abu zaki gaya mana.
Idan shi yana ɗan sarki ya fi ƙarfi na a waje, to ke bai san ki fi ƙarfi na a cikin gidana ba.
Lafiya na ganka a cikin tsakan dare haka ranka a wannan lokacin? Da ni ma na riga na tashi wallahi, don wata patient ne aka kira ni wallahi a tana da emergency. Za a yi mata operation. Abin da ya sa ni ma na zo kenan asibitin.
To, wato abin da ya kawo ni shine ina so mu yi wata yarjejeniya ne da kai. Akwai check da zan baka na naira miliyan 3. In Allah ya kai mu gobe ka je ka withdrawing. Sannan ka sa account ɗinku na asibiti. Daga nan zuwa wata ɗaya duk mara lafiya da aka kawo shi, especially mai ƙaramin ƙarfi, a taimaka masa. Sannan wannan yarjejeniya da nake faɗa ba na so kowa ya san cewa ni ne wannan taimako. A taimakawa marasa lafiya waɗanda za ka ga sun zo asibiti ba su da abin da za su ga ciwo ta ci ƙarfinsu kuma ba su da komai da za su iya bayarwa domin a ba su magani. Kai mun alkawari ba za ka ci amana ta ba.
Insha Allah, Yarima ne maka wannan alƙawarin.
Sannan kuma ba na so kowa ya sani, saboda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka tashi yin kyauta ko alkhairi, idan da hannun hagu za ka yi to kar ka bari na dama ya gani, idan kuma da na dama za ka yi to kar ka bari na hagu ya gani.
Amma ranka ɗaya samun kaman ka ga masu kuɗi zai wuya a ƙasar nan. Sai dai in ce Allah ya biya maka buƙatunka na alkhairi.
Amin, amin ya rabbi. To ga cek ɗin. Madalla, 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 madalla.
Sakamakon dukan da Mu'azu ya mun, sai da na je asibiti aka bani gado. To shi kuma ɗan sarki Lamin ranar ya je ziyara asibiti don yana yawan taimakawa nakasassu. Sai aka ba shi labarin cewa akwai wata mara lafiya ma a kwance. Bai yi wata wata ba ya je ɗakin. Shi kanshi ya yi mamaki domin bai san ni ba ce. Da ya shiga sai ya tambaye ni me ya same ni. Sai na mishi ƙarya na ce mishi na faɗi ne akan mashin.
Mari, ya aka yi sun kira asibiti?
Wallahi ka yarda da ni ban sani ba. Sani aka yi sani.
Ba ki da wani sauran inganci ko aminci a wajena. Ba ki da kirki, ba ki da amana.
Kai mijina ne. Zan cuce ka ba, ba zan haƙince ka ba. Saboda ba na ɓanta alkhairi. Kai ne ka fito da ni da iyayena daga talaucin da nake ciki. To me yasa zan ci amanar ka? Ita farko na riga na faɗa masa cewa ni matar aure ce. Amma
Amma ne, na ce amma ne. Kin ba wa na da shi. Na da kuma muhimmanci a kanki. Kin yi zan kulle ki a cikin ɗakin nan na tsawon awa 24. Ba ci, ba sha, balle ki ga hasken rana.
Kai haƙuri. Ka duba halin da nake ciki.
Daga baya kenan. Za a kama maganin zai saura ga canji idan na dawo cikin gidan nan.
Wa alaikum salam. Hello. Ya ƙarfin jikin naki?
Da sauƙi.
To madalla.
Na gode.
Bari. Ke da kira.
Ba kuwa ba wani kira da shi.
Tun daga falo ban na jinki ba. Ina miki magana ina shafa ba ki wanci. Wani wiki. Bai mana ce.
Assalamu alaikum.
Wa ke magana?
Daya da hake da.
A'a. To. Sunana Lamin ɗan Sarkin Gabas.
Bari. Yanzu ma duk abin da nake zargi sai da kika bari ya tabbata. Duk abin da nake hasashe akan ki sai da ya tabbata bari. Bari, ina son ki. Amma wallahi ba zan iya zama da ke ba. Zuciyata ba ta zauna da mutumin da nake zargin sa a cikin gidan nan. Mari, na sake ki saki uku. Kawu, babu wani abu da ya canja. Yarinyar nan na kama ta ba su ɗaya ba su biyu ba. Kawai na gano cewa da wani kawai take fita, kawai yake tumfaye ta kawai.
Wai waye wannan?
Ni ma ban san kowaye ba. Ni ba zan ce ga wani wanda nake zargi ba. Amma kawai ni ina zargin ta da wani. Da haka kawai na bi abin a cikin raina kawai. Saboda haka na zo na gaya maka idan kar ma ka ji na yi wani abu daga baya kuma a ce na yi ba daidai ba.
Ai ya kamata hukunci kowane irin mataki za ka ɗauka, to shi ma matakin ka ɗauka a kan ko ma waye wannan. Kai ma dai ya kamata ka yi hankali a wannan abu. Ya kamata ka san cewar ka nutsu, ka fahimci aure ba abun wasa ba ne. Da Allah.
Wallahi Lamin, ka bani kunya. Jikina ya yi sanyi da labari ya zo min. Ina tarbiyyanka yake? Ashe matan aure kake nema? Ina tarbiyya da darajar da gidan nan ya yi maka, ina ka ajiye shi? Lokacin da aka zo min da labari, na yi kukan zuci, na yi na biyu. Ta ya za a yi a ce in zo maka da soyayya har cikin gida, ka tsallake ka fita waje ka je wurin wanda hijabin aure yake kanta ka neme ta? Idan ita watsatsiya ce, kai watsatse ne? Idan ita ba ta jin tsoron Allah, kai ma baka jin tsoron Allah? Haba Lamin, ina hankalinka? Ka mai da ni mahaukaciya wanda bata san me take yi ba ko? Idan akwai abin da mace ta tsana a duniya, musamman ma macen da take fishi, shine idan tana magana a dinga share ta. Ban taɓa tsammanin za ka iya karɓar tayin soyayyar wata ba nawa. Kuma ka zo. Ni zan tafi.
Hadimi, ɗauko min mota, ina so in fita yanzu.
Ranka ya daɗe.
Na'am.
Labari ya same mu. An ce Mari mijinta ya sake ta.
Mari mijinta ya sake ta?
Haka yake, yallaɓai.
Na yi nadamar saninka a rayuwa. Ka ruguza min rayuwata, ka raba ni da farin ciki na. Ka raba ni da wanda nake so, mijina. Me kuma ka zo yi yanzu? Ba zan yi mamaki ba idan ka ce ka zo ɗaukar raina ne, domin shi kaɗai ne baka ɗauka ba.
Ban gane ba. Don Allah bai kamata ki dinga jifa na da irin waɗannan kalamai ba wanda ban san kansu ba. Menene laifina? Menene ne? Ki dubi Allah da manzansa. Tun ranar da kika faɗa min cewa ke mata aure ce, na sake miki magana da ta danganci soyayya. Na sake miki kallo, kallo na sha'awa.
A'a, amma ai ka kira ni a waya. Wannan kiran wayan ita ce ta rusa min rayuwata. Ta ruguza min abin da na jima ina ginawa.
Na yi laifi, ni mai laifi ne. A yafe mini, na roki wannan alfarma. Kuma ki sani, rabuwa a rayuwa ya zama dole. Ko da babu saki, akwai mutuwa. Yanzu baki da aure, kun rabu. Ina roƙon alfarma da ki so ne, ki bani dama ni ma in so ki. Na miki alƙawari ba za ki nadama ba.
Malika, ki yi haƙuri, ki daina kuka. Kin ji ko?
Abin yana wahalar da ni. Kullum sai ya sa ni kuka. Ni kawai na haƙura, a yarje min koma gidanmu.
Malika, ai nan gidanku ne. Ko da maganar Lamin ko ba maganar Lamin. Nan gidanku ne tunda gidan wan mahaifinki ne. Don haka duk matar da ta yi haƙuri akan abin da za ta cimma burinta, ai ba ta samu matsala ba, ba ta da damuwa. Ki yi haƙuri, kin ji? In Allah da za ki cimma burinki. Ki daina kuka. Share hawaye. Ki yi haƙuri.
Wata rana mai martaba yana bargar dawakinsa, sai na je na same shi. Ba zan manta ba, lokacin ciwon ƙafarsa ya tashi, sai na je domin na taimaka masa. A nan ya datse ni da wata magana wadda ta bani tsoro. Ya ce min ya ji labarin na ƙi na saurari Malika wadda take ‘yar uwata ce. Na ji nauyin abin da na faɗa masa. Na shaida masa cewa ai na yi wa wata alkawari daban. A nan ya tuhume ni don mene wata alkawari ban sanar da su ba. A nan ne na nemi afuwa, kuma na nemi izinin a bani damar na gabatar da wacce na yi wa alkawarin a gare su iyayena, domin a san wace ce. Da ƙyar ya yadda, ya kuma ce a nemi izinin iyayenta. Sannan ya ce min ko da na kawo ta, sai in ta dace da tarbiyyar gidanmu sannan za su yarda da ita.
Hello. Salamu alaikum. Ya gida? Ya mutanen gida ku? Madalla. Dama ina son sanar da ke ne, Mutanen gidanmu suna son ganin ki, kin san ba su san ki ba. Eh, to shine nake so da Allah ki nemi izini a gida, in an bar ki sai a ɗauki ko da wani ƙaninki ne ko wani dai. Eh, sai yanzu in ɗauke ku. Eh mana, mamana da babana. To shikenan. To ki sanar da ni da Allah, eh, in an bar ki din sai yanzu in ɗauke ki. To na gode.
Allah ya taimake ka. Allah ya baka yawan rai. Malika fa jininsa ce, kuma ‘yar uwarsa ce. Ya za a yi a mata haka?
To, mun amince masa ne a matsayinsa na ɗa kuma magaji. Alaya halin idan yaron kirki ya zo maka da magana, saurara sa kake, saboda haka a bar shi ya zo da ita mu gani ko ta dace da shi.
Ai ba za ta dace ba, ranka ya daɗe. Idan kuma ta dace da shi, to ba za ta dace da nan gidan ba.
To a dai bari a zo da ita din mu gani.
Ranka ya daɗe, ta yaro fa kyau take ba ta ƙarko.
Na ce a bar shi ya zo da ita mu gani ko ta dace da shi. Kuma ina so idan ya kawo ta a tarbe ta, kar a faɗi wata magana ko a yi wani abu da zai gigita ta har ta kasa bayyana mana halayenta na kirki.
Shi kenan ranka ya daɗe, an gama. In Allah ya yarda za a bi yadda ka ce.
Za a kai ki wurin mai martaba mahaifinsa, amma mun tanadar miki kaya na alfarma.
Na gode da irin wannan karramawa da kuka yi.
Dama na ce za ta zo ta gaishe ka.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To, ni dai a zahiri na ga natsuwa da alkunya. Kuma ba zan yi mamaki ba dan Laminu ya ce yana so zai aure ki. Allah ya muku albarka.
Amin ya rabbi.
Allah ya sanya alkhairi a dukkanin abubuwan da kuka sanya a gaba.
Amin ya rabbi.
Mari, kwana biyu. Ina tsohon mijin naki Ma'azu?
Ka san ta ne dama?
Allah ya taimake ka. Ai Ma'azu kawu nake a gurin shi. Kuma shi ne tsohon mijinta da suka rabu. Kuma ya rabu da ita ne sanadiyar kama ta da yi da namiji kuma da aurenta, shi ne abin da ya raba su. To yo, Allah ya taimake ka, duk garin nan waye bai san Mari ya iska ba ce.
Ke, da gaske ne wannan zance da ya faɗa? Cewa mijinki ya sake ki ne sakamakon ya kama ki da namiji? Eh?
Allah ya baka nasara. Ba haka zancen yake ba.
Ƙarfin baki. Kai nake tambaya? Bagaji na? Eh?
Eh, haka ne. Amma ba yadda yake tunani abin ya faru ba.
Ya isa. Ya isa. Tashi ki ciki. Ba na son ganin ki. Ba kuma na son ganin ki kusa da jini na. Saboda ke gurɓatacciya ce. Tashi ki fice da guri.
Allah ya baka yawan rai. Ya kamata a bata dama ta wanke kanta.
Za ka rinka ki gudu. Tashi ki bani. Ban san in sake ganin ki da ki nesa da jini ki ji da gaya miki dan ke gurɓatacciya ce. Sake ganin ki. Lamin yana ce ne? Kai! Dawo ce! Lamin!
Allah ya wuce zuciyarka. Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira. Allah ya ƙara hasken musulunci a tare da kai. Allah shi taimake ka. Allah shi taimake ka. Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira.
Dan Allah kar ki tafi ki banni. Dan Allah ki dawo gare ni, Mari. Amincewarsu ba amincewa ta bace. Ha kuma rashin amincewarsu ba rashin amincewa ta bace. Yardarsu ba yarda ta bace. Haka kuma hukuncinsu ba hukuncin Allah bane. Ke nake so, wallahi ke nake so.
Ka ƙyale ni. Dama na san ka shigo rayuwata ne don ka lalata ta. Baka ji kiran da mahaifinka yake maka ba ne? Ya kamata ka je ka ji ko menene. Ka san ba ni da kyawun dubawa. Ba ni da nasabar burgewa. Ba ni da inganci. Ka san ban dace da rayuwarka ba. Da zuriyarka ba. Da mutuncinka ba. Allah masani. Ya san komai. Kuma shi zai wanke ni daga yaɓan baƙin fentin da aka yi min.
Wallahi ni ma na sani. Wallahi na sani baki da laifi. Mari, tunda Allah bai rage ki da komai ba, ni ma ba zan yadda da kushen wani ɗan adam ba. Mari.
Iyaye suna da muhimmanci a wajen ɗa. Ya kamata ka je ka ji dalilin da ya sa mahaifinka ke kiran ka.
Allah ya taimake ka. Haka aka yi da su. To kaji.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Allah ya taimake ka.
An gaishe ka. Gaishe ka Yarima. Gaishe ka. Allah ya ƙara sarki lafiya. An gaishe ka Yarima. Allah ya ƙara sarki lafiya.
Lafiya alheri. Allah ya taimaki ɗan sarki. Lafiya alheri. Lafiya alheri.
Dama na zo ne in shaida maka cewa na karɓi certificate ɗina na master's degree. Kuma alhamdulillah, mai martaba zai yi farin ciki da sakamakon da na samu.
Alhamdulillahi, gaskiya wannan albishir ne mai daɗi kuma abin alfahari ne. Hakika yana da kyau a ce kana haskawa a kowane fanni. Wannan abu ne mai kyau.
Na gode, mai martaba.
Sai dai kuma akwai wani fanni da ya kamata a ce kana haskawa a cikinsa, amma har yanzu kanka a cikin duhu yake.
Allah ya baka nasara, wani fanni kenan?
Fannin asalinka.
Asali na, mai martaba?
Hakika asalinka.
To akwai abin da ya kamata a ce na sani na asali na ne. Kai ne mahaifina, kai ka haife ni, saboda haka na san asalina. Amma ya mai martaba, wannan magana ce da take da ban tsoro.
Wato kai kana kallon asalinka ne na nan kusa, shi ya sanya har abin yake baka tsoro. Ni kuma ina maganar asalinka ne na nesa. Hakika Lamin, na san zaka iya cin kowace jarabawa ta boko, amma na san ba za ka iya cin jarabawa akan asalinmu ba. Ma'ana, yaya aka yi muka zo nan? Yaya aka yi muka samu sunan wannan gari?
A nan ne mai martaba mahaifina ya bani labarin yadda aka yi wannan gari namu ya samo suna Gabas, da kuma daga inda kakannin kakanninmu suka baro, wato asali tushenmu, suka zo nan suka kafa wannan gari namu Gabas.
Ranka shi daɗe, kamar mun ji kana hira da mai martaba.
Ke? Wa ya gaya miki? Ba fa hira suke ba, tarihi ya bashi.
Me yasa kuke so ku ji abin da na tattauna da mahaifina?
Muna so mu ma ka ba mu labari kamar yadda ya baka labari.
Ani ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe na. Ani ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe na.
Kai ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe.
Kai ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu goma, yatsu go. Assalamu alaikum, nai sallama gunku, nai sallama gunku, nai sallama gunku. Ina kwana ku, tsaraba ni zan baku, na zo da abin son ku, na zo da abin son ku. Tsarabar alkhairi ba ta ɗauke da sharri, ba ta ɗauke da sharri, ba ta ɗauke da sharri. Ani ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe na. Ani ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe na.
Kai ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe.
Kai ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu goma, yatsu go. Ina gaishe ku domin ni na san ku, kuna da dattaku, kuna da dattaku, wanda ya girme ku, ku bashi zai ba ku, girma in kun bashi, girma in kun bashi, Allah zai sa ku in kun bi zance shi, ku guje wa abin kin shi, ku guje wa abin kin shi. Ani ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe na. Ani ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe na.
Kai ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe.
Kai ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu goma, yatsu go.
Jama'a mu bayyanta, Allah ne zai baka, roƙe shi zai baka, in ka roƙai zai baka. Rana rana ce, wata rana ka dace, wata ran ba za ka dace, wata ran ba za ka dace. In kai haƙuri, wata rana sai ka dace. Addu'a ka zamo ana ce, addu'an dare sai muna ce. Ani ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe na. Ani ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe na.
Kai ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe.
Kai ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu goma, yatsu go. Kundin soyayya in ka girma sai ka buɗe, in ka buɗe za ka gane, in ka buɗe za ka gane. Wani za ya soka, wani ko sai dai ya ƙi ka, wani bawan zai yabe ka, wani bawan zai yabe ka. Rayuwa haƙuri ne, daɗin daɗi a baka, wahala wata ran ka taka, inda rabo wata ran a saka. Ani ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe na. Ani ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe na.
Kai ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe.
Kai ne ɗan sarkin Agadas, Agadas tushe. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu gogo, yatsu go. Ina da yatsu goma, yatsu go.
Ke ce sanadiyar tashin hankalina. Kina nema ki haɗa ni da iyayena. To ki sani, daga yau ba za ki sake ganina ba. Babu wanda zai sake ganina. Na gode.
Lafiya? Bulika?
Na leƙa ɗakin Lamin. Na duba na ga babu shi, babu kayansa. Dama jiya ya yi min text ya ce zai bar gidan nan tunda aka hana shi abin da yake so.
Ya Lamin ɗin? Kin duba kin tabbata baya ciki? To ina ya je? Ke Hadima? Ke Hadima? Na'am. Kin duba haban ɗaki baya nan ko wanka yake? Na Lamin ne ya ce miki za shi.
Ni ban sani ba wallahi.
Ɗan sarkin Agadas zamani, ɗan sarkin Agadas lokaci, kai za ka aure tauraruwa.
Ɗan sarkin Agadas na yi suna, ɗan sarkin Agadas zamanina, ɗan sarkin Agadas na yi kuka, Saboda tauraruwa.
Ɗan sarkin Agadas jarumi, ɗan sarkin Agadas zamani, ɗan sarkin Agadas lokaci, kai za ka aure tauraruwa.
Allah mai magani, na yi kuka, na yi baƙin cikin zuciya, ka warkar da ni cutuwa, ka yaya kocin zuciya. So ya saka ni na yi zautuwa, sannan kuma sai ya yasar da ni. Da shi na so rai kainuwa, na rasa daɗin zuciya.
Ɗan sarkin Agadas jarumi, ɗan sarkin Agadas zamani, ɗan sarkin Agadas lokaci, kai za ka aure tauraruwa.
Farko na hangi tauraruwa, ta kwalliya ta yi tsaruwa, santa a zuciya yi kaɗuwa, ni ta farantar zuciya. Tana da ƙirar gimbiya mai ɗauke hankalin saurayi, haskenta ko ina kyale-kyale, gani na na yi babban rabo.
Ɗan sarkin Agadas jarumi, ɗan sarkin Agadas zamani, ɗan sarkin Agadas lokaci, kai za ka aure tauraruwa.
Nai magana sai ta yi shiru, komai na ce mata ta yi zuru, sai daga baya ta yanke shiru, ta ce tana da aure